Mai sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Baba ne ya turo ɗakin har bakin gadon ya isa. Kausar ce ta yi gefe domin bashi gurin zama. Amma Umar ya riƙo hannunta ya ce, "Zauna." Cikin sanyin murya Baba dai bai ce komai ba, sai ma daɗi da ya ji. "Sannu Umaru, Ubangiji ya tsara gaba ya kuma kiyaye, kun auna arziki ba ƙarami ba." Murmushi Umar ya saka ya sa shi saurin riƙe kan nasa. Baba ne ya ce, "Sannu, ya kamata ka huta, ai ke Kausar shige mu wuce gida ko?" Maraice fuska ta yi tana turo baki. "Tashi tashi yar albarka, kin ga yana son hutawa, kin ji?" Kuka ta fashe da shi tace, "Ni dai a'a, ka banni, haba dan Allah, ko na je hankali na ba zai kwanta ba." "A'a Kausar." Bai ƙarasa ba Umar ya ce, "Please Baba, ka ƙyale ta," ya faɗa sounding so calm. "Yanzu boka babu yanda za a raba auren nan? Mun tura masa baƙaƙen aljanu, amma saboda azkar ɗin da yake ba mu yi nasara ba, sai nakasa shi da muka yi, sai nakasa shi da aljanun suka yi. Sun cilla shi cikin rami, hakan zai sa ita yarinyar ta ji ba ko hakan zai sa yarinyar ta ji ba ta son sa." Kawu Iro ne ya washe baki yana murna, sannan ya ajiye wa boka kuɗi. Faɗawan da yayi rami, yarinyar za ta ji ba ta son sa. Kawu Iro ne ya washe baki yana murna, sannan ya ajiye wa boka kuɗi yayi gaba. Bai tsaya ko ina ba sai gurin budurwarsa mai abinci. Lantana kuma sai ga ta ta karyo layin tana tarar da shi sai kwasar garan abinci yake yi yana mata hira. Wani baƙin ciki ne ya tsaya mata a wuya, cikin bugigin bugigin ɗinta ta ƙaraso har gabansa ta ce, "Tashi mu tafi gurin wanzam, wannan iskancin naka ya isa haka. Wani sabon salon yaudara ne haka? Tsuliya ta riɓe sai na ne wa mata kake yi? To me zaka sosa mata ɗan iska?" Nace ɗan iska da uban me zaka yi mata? "To ke kina son mata maza ne?" Lantana, me kike nufi? Nuna Kawu Iro ta yi tace, "Gashin nan ki tambaye sa, yaushe rabon da aliyarsa ta motsa? Kusan watanni yanzu, kuma ya ƙi zuwa gurin magani." "Haba Lantana, yaya zaki kwance min zani a kasuwa haka?" "Da Allah malam, kaga dakata, shi yasa in na zo taɓa ka kake yin gefe, ashe lami ne kai. To wallahi na fasa auren ka malam, ka kama gaban ka." Duk yadda ya sakar wa lauya kuɗi, amma ba su yi nasara a cikin kotu ba. Ƙarshe ma kotu ta ce ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Kukan da yake da nadamar da yake ya kasa cewa komai. Babban tashin hankalinsa yanzu a ce matarsa arniya ce. Yadda yake kuka yana ja da baya, sai ba wa mutane tausayi yake yi. Haka aka tafi da shi har cikin prison ɗin. Ana shiga da shi mutumin ya hankaɗa shi ya cilla masa uniform. Kuka ya ƙara saki mai ban tausayi. Daga bisani aka hankaɗa shi wani ɗaki. To menene na ɓata rai eh? Na ce miki next month zan dawo fa. Yaro na ne ya samu accident. I have to go, please, kin ji? Bana son fushin nan naki. Kallon sa ta yi tana nannarke masa nannarke da kai ta ce ta yi ta rungume shi cikin ƙwarewa, ta shiga kissing ɗinsa ta ko'ina. Hakan ya sa jikinsa mutuwa gaba ɗaya, shi ma ya shiga biye mata. Hakan ya sa jikinsa mutuwa gaba ɗaya, shi ma ya shiga biye mata. Wayarsa da ta yi ringing ita ce ta katse su. Janye jikinta ta yi a hankali tana murmushi ƙasa-ƙasa yadda ta ga ya ɓata rai yana amsa wayar. Gyara zamansa shi ma yayi, sannan ya maida hankalinsa akan wayar. "Okay, na ji, zan je na duba garin yaya?" "Wallahi ranka ya daɗe, mun tattauna da abokansa, sun ce wai shi yayi kisan, amma abin mamaki shine ba ma ya ƙasar, dawowar shi da kisan kusan awanni a tsakani. A yadda bincikenmu ya nuna mana, wuƙar ta fi awa 3 a jikinta, shi kuma ko minti 3 bai ba. Kaga kenan akwai lauje sosai a cikin naɗi. Sannan duk wani lauyan ƙwararre sun ƙi mana aiki, kowanne yana faɗan dala ba ƙarama ba. Don Allah ina so ka taimake shi, na ga ɗan Najeriya ne, in ya so ka je ka gan shi, yana prison 2, ka taimaka ranka ya daɗe." "Insha Allahu zan je doctor yanzu ma kuwa. Case ɗin wane ne?" Wani yaro ne Ahmad ya bata labarin komai da aka sanar masa. "Wayyo Allah, gaskiya yana cikin jarabawa. Wai Allah ya sa ku yi nasara, ka san ƙasan nan." Bai daɗe da cire wasu ciyayi ba yana faman huci. Shi rabonsa da yayi bautar nan tun yana ƙarami. Kuka sosai yake, yanzu haka zai ƙare gidan nan har su kashe shi. "Babana, mamata, ku yafe ni," shine kalmarsa ta ƙarshe a lokacin da 'yan sandan gurin suka zo suka kaɗa kansa suka tura shi. Ɗaya daga cikinsu ne.
Ɗaya daga cikinsu ne ya zuba masa wani ƙarfe wanda ya sa Ahmad sakin fitsari a gurin yana cicciza baki. Har suka ƙarasa gurin da shi bai daina jibgarsa ba. Alhaji Bandar ne ya ɗago kansa ya ce, "You don't have the right to beat him, so be careful." "Sorry sir," suka yi gefe guda. Kukan da Aliyu ya fashe da shi ne ya saka shi saurin ɗagowa. "Alhaji, bani da gata, wallahi ba ni na yi kisan ba. Alhakin iyayena ke bi na, ba ni na yi ba." "Wannan kalmar ba za ta na cetar ka ba Ahmad, amma ga lauya nan na samar maka. Dole sai ka yi ƙoƙarin ba mu bayani sosai za mu binciki lamarin." "Alhaji, ta ina zan fara baku labarin yarinyar nan basaja ta yi min? Da farko ta ce min sunanta Aira, har muka yi aure. Alhaji, ban taɓa sani ba ba musulma ba ce, wai sunanta Chioma." Kaɗa kai Alhaji ya yi, lauyan ya ce, "Ba iyayenta suka ɗaura muku aure ba?" "Ni dai ta haɗa ni da wani mutum, ta ce shi ne mahaifinta, kuma har bayan aurenmu yakan ziyarce ta." "Wace ce babban aminiyarta?" Shiru ya yi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Fanna sunan yarinyar." Ya ba su complete address ɗinta. "An ce akwai wani namiji da yake zama a gidanka wanda shi ne ya ba da shaidar ma wane ne shi." Zuciyarsa ce ta ci gaba da soyuwa ya ce, "Haka ta ce min sunansa John, amma kuma an ce da ciki ta mutu." Kai tsaye cikin John ne, ban taɓa kwanciya da ita ba. "To Ahmad, baka da wasu evidence bayan wannan? Dan ina da tabbatar maka wannan hujjar taka ba za ta fitar da kai a wannan matsalar ba." "Dan Allah dan Annabi ku haɗa ni da mamata da babana." Alhaji ne ya ce, "Yanzu dai time ɗin mu ya ƙare, za mu je mu san yadda za a yi." 'Yan sanda suka yi ciki da shi yana faɗin nasa ruɗin zuciyan cikin al'amuransa. "Ya Allah ka dube ni, iyayena ku yafe ni," shine lafazinsa. "Sai shegen minsharin tsiya, babu abin da kake taɓuka min da shi. Ni fa na gaji mai gida, ba zai yiwu ina kwana da mace ba. Wai dan Allah Lantana, ya kike so na yi ne? Kin fiye jaraba wallahi, ba za ki yi haƙuri ba? Idan ban maka ashar ba Iro, ana haƙuri da abin nan ne? Ina dalili? Ka san maganin mata na nawa na sha? To na ₦50 na sha." Tsaki yayi ya ci gaba da baccinsa. "Sai ki ci kanki da kanki, jarababbiya kawai." Nan ta shiga sababi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Yau ake ƙoƙarin sallamar Umar, ya warke ras, sai sabuwar soyayyar da ke ƙara siya zuciyar junansu. Ko motsi Umar yayi kan idon Kausar. Yau mama da sassafe ta kawo musu abinci, idanunta da suka yi jazu tana zuwa ta zauna kusa da Umar. Har ga Allah ya ji ɗar a zuciyarsa, duk da kwana biyu ya ji ba ta yaɓa masa magana. A hankali ta ɗago kanta tana kallon sa tace, "Dan Allah Umar ka yi haƙuri, duk abin da nake yi maka wallahi ruɗin zuciya ne, ban so na rasa ka." "Mama, baki yi min komai ba wallahi, ban taɓa riƙe ki ba, duk da ina jin babu daɗi amma ban taɓa riƙe ki a raina ba." "A'a Umar, na yi kuskure da kuma ɗaukan zugar ƙawa na da na dinga yi, ka yi haƙuri dan Allah." "Mama, babu abin da kika yi min, addu'an da kike yi min a rayuwa kaɗai kaɗai sun isa. Ban taɓa riƙe ki ba, ba zan kuma taɓa ba." "To Allah ya yi maka albarka, ya raba ka da duniya lafiya, kai ma Allah ya baka mai hidima da kai." "Amin mama na," ya faɗa sounding so happy. Kausar ce ta shigo ta ce, "Direba ya zo." Mama ce ta fito gaba inda ta tsaya tana tura akwatin kayansa, cikin wata muryar bacci ta ce, "Yaya?" Kallon ta ya ce, "Matar yaya, kin gaji ko? Amarya da jinyar ango." Murmushi ta ce, "Dan Allah ka sa mana baki, ka sa ma baki mama ta bar ni ku ajiye ni gidan kaka Fulani. Allah ba zan kwana ba sai kawu Habu ya dawo da ni." Ya san tabbas akwai dalilin ta na zuwa, dan ba shiri suke yi da kaka Fulani ba, amma yadda ko da yaushe take son bashi farin ciki ya saka shi faɗin, "To matar yayan birni, zan gaya wa direban. Na gode, Allah ya saka maka ya ƙara lafiya." Tunda suka ɗau hanya ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan kaka Fulani. "Au, na hana ki shine kika tambayi mijinki ko?" Dariya Kausar ta yi tana mata gwalo ta fita, su kuma suka ƙarasa gaba. Ina masifaffiyar tsohuwar gidan nan take? Kaka Fulani da ke fitowa daga ɗaki ta ce, "Idan ba fitsararriyar yarinyar nan ba, ban tunanin wata baƙuwa ta kira ni da sunan nan." Dariya Kausar ta yi ta ƙarasa bakin ƙofar inda dadduman take. "Kin sha jinya tun baki shiga ba an saka ki wahala. Asma'u bata da mutunci, fiye da haka ma za ta aikata. Lallai kin cikin ƙoshi, a gaban kaka kike zagin maman birni? To wallahi ta fi min wannan kwartan nan naki." Shiru kaka Fulani ta yi tana ɓata rai. "Idan fitsara zaki yi min kin ga hanya mai da wuƙar ni wallahi maganar hankali na zo mu yi kaka. Kin san halin da ya Ahmad ke ciki kuwa? Ke raba ni da yaron nan, bashi da mutunci wallahi. Dan Allah ina so ki sa baki matsalar nan su baba su yafe masa. Na rantse ko kafara ba zan yi ba, na san baya cikin hankalinsa." Nan ta zayyana mata komai da komai. Hasbunallahu, yanzu wannan.
Duk a gidan Yahaya, amma babu mai sanar min. Ai ba sai kin rantse ba. Wannan turaren baƙaƙen aljanu ne, sai aikin su kaɗai suke iya rabuwa su raba uwa da ɗa. Yaran nata, kin ga tashi mu je gurin malam, idan zai bashi ko 1000 ce ya sa almajirai su yi wa Ahmad addu'a, tunda baya kusa ballantana mu yi masa rubutu. Haka suka tashi kusan makarantun allo huɗu suka je, daga nan suka ƙarasa gidan Baba da ke hira da Mama suka ji sallamar. Duk mamaki ne ya kama su, don sun san in dai har Kaka Fulani ta zo to tabbas babu lafiya. Baba ne ya kalli Kausar ya ce, "Ɗauka wa Umar abinci ki miƙa masa ɗakin nasa, ke ma ki zo ki huta." Har ga Allah ta gaji, amma ya za ta yi? Haka ta miƙe tana bata ta tarar da sa ɗakin. Sai da ta zo juyowa ta ga ya fito banɗakin daga shi sai towel. Saurin rufe fuskarsa ta yi, ya ƙaraso ya ce, "Matar yaya da kunya." Murmushi ta ita ce, "Don Allah ka bari yaya, su Baba fa suna tsakar gida." Gaba ɗaya tsikar jikinsa ne ya ji ya tashi, hakan ya saka shi nufo ta yana mai kallon ta, sai da ya matse ta a bango sannan ya ce, "Buɗe fuskar ki kin ji?" A hankali ta cire hannunta a hankali ta cire hannunta, inda shi kuma ya samu nasarar sumbatar ta. Bata san lokacin da ta yi saurin ture shi ba ta fita a guje. Kaka Fulani ce ta ce, "Lafiya?" Kallon ta ta yi ta ce, "Kaka, ƙyanƙyaso ne a ɗakin." Kai Kausar, ke dai na ga lokacin da zaki yi hankali. Kin shigo birnin ma amma har yanzu kanki ya ƙi wayewa. Wai ƙyanƙyaso ne ake yi wa wannan gudun? Ba za ki murje ɗan banza ba. Haka kurun ana ƙaƙaba wa Umar yarinyar kirki. Sarkin haƙuri, ni wallahi da ma Ahmadin aka baki ya saita min ke. Ke ma dai 'yar ƙauyen ce kika nanike wa birni. Baba ne ya ce, "Ke Kausar, shige ki ba mu guri, Allah ya shirye ki." Jiyowa ta yi ta ce, "Baban birni har da Kaka Fulani," sannan ta shiga ɗaki. Mama ce dariya ta kusan ƙwace mata. "Aiki dariyarka Asma'u, kuka yana nan. Ni wallahi ban taɓa ganin uwa irin ki ba. Gaba ɗaya ruɗin zuciya ya nannaɗe ki. To idan ba ruɗin zuciya ba menene haka? A ce ɗanka da ka haifa shi zaka tsine masa?" Ta fashe da kuka. "Dan Allah menene Iro baya aikatawa? Iro rabona da shi na manta, babu shi babu matarsa babu yaransa. Na taɓa yi masa baki? Ka taɓa jin baki na? To ban yi masa baki ba ma ya yaya, ina ga kuma na yi masa. Ya kasa riƙe 'yar ɗan uwansa, haka ta fita fitsararriyar yarinyar nan ta ce mun kwarto ne. Tun daga birni har ƙauye haka na sa Habu ya je ya kai masa katin auren yaran nan, amma mutumin nan ya buɗi baki ya ce shi ba zai zo ba. Ba zai zo bikin 'ya'yan karuwai ba. Ban taɓa tsine masa ba sai fatan shiriya da nake masa da kuma fatan gamawa da duniya lafiya. Amma kullum rayuwarsa lalacewa take. Hakkin iyaye ko ba su furta ba masifa ne. Ina ga sun furta, amma sai ku da kuka ɗauki yaro kuka kai shi uwa duniya ba uwa ba uba sai wasu halittu ku ce za ku gansa yadda kuke so. Kun san dai ko ta ɓangaren ƙoƙarin Ahmadu mahassada ba za su bar shi ba. Wai kuna mantawa ne da yadda abokanai suke ruɗar yaro? Ke kuma sarkin 'yan son kuɗi, duk an gaya miki abin da kuke yi shi Umar baki shi wa Umar albarka. To kar ki yi wallahi, abin da ya miki a rayuwa kwatansa baki biyan sa. Yanzu da ya mutu ya zaki da hakkinsa? Kai kuma Yahaya, maza maza ka kira ɗanka, bana son bambanci, addu'a za mu duƙufa ana masa kada fushin su ya sa ka a cikin wata masifan. Iyaye ba sai ba abin wa iyaye ba abin wasa ba ne. Hajiya, yaron nan fa. Dakata Yahaya, dakata Yahaya, ni ma zaka bijire min ne? Na tashi na tafi gida. Allah ya huci zuciyarka insha Allah ya huci zuciyarki, insha Allahu zan kira sa. To yanzu na ji batu, bari na leƙa mara lafiya. Yau shine a cikin keji, a nan yake fitsari yake kashi, a nan yake sallah yake bacci. Sautin kukansa kaɗai ke tashi. Haƙiƙa na zalunci kaina, haƙiƙa ina cikin ruɗin zuciya. Ku yafe min baba, yafe min mama, ban san me yake tare da ni ba. Aira kin cuce ni. Ali, Allah ba zai barka ba. John, ka ci amanar aure, na tsane ku. Kuka kawai yake yana ambaton Allah. Tabbas rayuwa abar tsoro ne. Duk jikinsa da farinsa ya dusashe, bakinsa wani irin wari yake, ya manta rabon da yayi brush. Ga hammatan shi gashi kamar bunsuru. Security idan ƙofarsa ne ya ce security ne ya taɓa ƙofarsa ya ce, "Ka yi ta istighfari dan saɓawa iyaye ba abu ne mai sauƙi ba. Zai iya saka ka cikin musifar da tafi wannan. Ba kuka za ka yi ba." To na gode, ya ambata.
Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.